Duk abin da mutum zai yi, idan ya fara saƙa mai kyau, to da izinin Allah za a samu sakamako mai kyau. Cikin ikon Allah, dukkan 'yan siyasa da ma'abota waɗanda suke fatan alkhairi a Katsina suna murna kuma suna farin ciki da wannan appointment da na farko dai wannan bawan Allah, daga speech ɗin shi za ka gane cewa da gaske yake. Ne al'ummar jihar Katsina ya kamata su ankara, su fahimci wannan bawan Allah, su gane hudda da abubuwan da ya sa gaba.
To ina tare da Injiniya Siraji Zul Abukur, tsohon shugaban hukumar gyaran hanyoyi ta jihar Katsina da ake kira Kasaroma. Sabon gwamna Malam Dikko Radda ya kama karagar mulki a rantsar da shi gwamnan jihar Katsina. Me zaka ce?
Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah. Muna ma Allah godiya da ya gwada mana wannan lokaci. Yau muna rana ta biyu da rantsar da mai girma Dakta Malam Dikko Umar Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina. Alhamdulillahi, duk wanda ya witnessing ko ya kalli ranar rantsuwa, bisa ga bayanai da shi mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya yi, yana cike da wasu abubuwa wanda ya kamata mutane su fahimta. Na farko dai, wannan bawan Allah, daga speech ɗin shi za ka gane cewa da gaske yake, kuma ya zo ya yi mulki, ya yi shugabanci, ya yi jagoranci a jihar Katsina. Abin kula a nan shine, ko kuma abin fata shine, al'ummar jihar Katsina ya kamata su ankara, su fahimci wannan bawan Allah, su gane hudda da abubuwan da ya sa gaba. Idan Allah ya sa mutanen Katsina suka fahimci mai girma gwamna, so ina ganin za a samu nasarori kuma za a samu ci gaba in Allah ya da mai ɗorewa.
Bayan rantsar da shi, gwamnan jihar ta Katsina ya kaddamar da ko kuma ya naɗa mukaman jami'an gwamnatinsa wanda za su kama masa aiki a mataki na farko, wanda an hango ka a wajen rantsar ɗaya daga ko kuma an hango ka wajen rantsar da waɗannan daga ciki waɗanda aka naɗa. Me za ka ce game da naɗin waɗannan jami'ai da shi mai girma gwamna yi?
Alhamdulillahi, kamar bayanin da na yi, mutane dai ina so su fahimci wannan bawan Allah. Daga ran da ya hau, cikin awa 24 ta farko ya naɗa wa'annan mahimman mukamai wanda ya shafi sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata na gidan gwamnati da kuma principal private secretary nashi. Wa'annan mukamai suna ɗaya daga cikin mukamai masu muhimmanci wanda za su taimake shi wajen tafiyar da ayyuka na ita jihar Katsina. Wannan mukamai, muna godiya ga Allah yadda shi mai girma gwamna ya kawo mutane na kusa waɗanda kowa ya san su, ya san gudunmuwar da suka ba da a cikin wannan tafiya. Wannan ya ƙara ba al'ummar jihar Katsina da duka 'yan siyasa cewa Dr. Dikko Umar Radda, ko in ce Malam Dikko Umar Radda, yana bisa kan hanya na abubuwa dama. Rayuwa, duk abin da mutum zai yi, idan ya fara saƙa mai kyau, to da izinin Allah za a samu sakamako mai kyau. Cikin ikon Allah, dukkan 'yan siyasa da ma'abota waɗanda suke fatan alkhairi a Katsina suna murna kuma suna farin ciki da wannan appointment da na farko dai wanda ya ba shi kanshi ya yi jawabi. Wanda ya ba wannan mukami na farko na sakataren gwamnati mutum ne wanda aka sani mai haƙuri, jajirtacce, wanda roƙon shi aka yi ma ya zo ya yi. Kowa ya san cewa wannan bawan Allah ya girma wannan kujerai, amma saboda shi mai girma gwamna abubuwan da yake son aiwatar yana buƙatar irin wa'annan bayan Allah, kuma aka roƙe shi ya zo ya karɓa. Ga kuma babban abokin shi a matsayin chief of staff wanda ya yi magana alaƙar shi da su. Sannan mu ma kanmu mutanen al'ummar Rimi muna alfahari da kasancewa appointment na farko da aka bayar a jihar Katsina akwai ɗan wannan gunduma tamu, ko in ce ɗan wannan local government tamu. Muna alfahari kuma muna godiya ga mai girma gwamna irin kulawa da ya yi da ita wannan karamar hukuma mai albarka tamu.
To ya za ka bayyana hubbasar shi Malam Dikko Radda wajen ganin ya sauke nauyin da ya rataye kan shi?
Alhamdulillahi, sanin kowa ne Malam Dikko Umar Radda mutum ne mai ilimi, jajirtacce, wanda ba shi da tsoro kuma mai amana.
Har yanzu ina kira ga al'ummar jihar Katsina cewa su fahimci wannan bawan Allah. Idan Allah ya taimake mu, al'ummar jihar Katsina suka ba da dama, suka yi haƙuri, suka fahimci wannan mutumin, da izinin Allah zai ci gaba da tafiyar da Katsina kuma zai kai mu inda mutane ba sa tsammani. Kamar dai magana a yau, tafiya akwai gargada. Duk yadda aka zo ƙarshen mulki wani ya fara, akwai abubuwa. Ga kuma yanzu zamani, yadda zamani ya canza, muna alfahari shi ya zo, zai zo da sababbin abubuwa na zamani wanda ya ce daga wannan gargadai da izinin Allah za mu hau kwalta Dunlop. So ina alfahari da wannan, kuma ina roƙon al'ummar jihar Katsina su fahimci da duka Umar, ban ce su tausaya mai ba, saboda ya nemi wannan abin, ya yi kamfenin shi kuma Allah ya bashi, kuma yana lafiyayye ne, mai ilimi ne, jajirtacce ne. So kada ba magana duk wani abu na Katsina, ina tabbatar mutane wannan bawan Allah zai iya ɗoka kuma zai kai Katsina inda ba a tsammani cikin ikon Allah.
To, abu na ƙarshe shine kai aiki a gwamnatin tsohon gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, gashi yanzu tuni ya koma gida, zai ci gaba da kuma wasu harkokin kila kuma da yi ma ƙasa hidima in Allah ya sa an samu wani mukami. Me fatan ka gare shi?
Na ji daɗi kuma ina alfahari da damar da ya bani, wanda lokacin da ya bani wannan dama mutane da yawa a siyasa ba su sanni ba, a profession ɗina ba sanni ba, a capacity ɗina ba sanni ba. So a daidai wannan junction zan yi amfani in miƙa godiyata ta musamman ga wannan bawan Allah da ya bani wannan dama kuma na yi amfani da ita bakin gwargwado yadda ya kamata.